أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau. Wannan yammaci na yau, yammacin Asabar daren Lahadi, shine yammaci na 4 ga watan 3, watan da ke da suna Rabiu Awwal. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 7 ga watan 9 na kalanda miladi Annabi Isa ɗan Maryam 2024, in hakan ya tabbata. A yau irin wannan lokaci wani lokaci ne da muke gudanar da karatun wannan littafi mai albarka, Sharhu Sunna na Imam Barbahari, Allah ya masa rahama, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Quba, wanda ke cikin Dutsen Alhaji a yankin Abuja. Kuma ina ganin muna daidai shafi na 66, shafi na 66 a nau rubutun littafin. Ban sanan mu naku ba. Naku shafi na nawa ne? 59 ko? Na'am. To a duba da kyau, daidai wace gaba muke tashi ko za mu tashi, daidai wace gaba ce? Kar a manta da abin da ake magana kan shi. Wa'yancan bayan Allah masu lalatatta aƙida, abin da suka dage kan shi cewa Allah baya magana. Da haka suka ce Alƙur'anin nan da kake gani ga hannunka, to ba magana ce ta Allah ba, a'a, halitta ce ta Allah, don haka ba saukakke ba ne. Shine har muka karanta wasu ayoyi ga karatun da ya gabata cewa an datso aya aka ce hatta yasma'a kalam Allahi. In an ce kalam Allahi, ai magana Allah ake nufi. Kazalika qala Allahu min qablu. Har yanzu kaga magana Allah ake magana ake cewa. To kaga Allah yana magana kenan, Allah yana magana. To amma su ga tasu aƙida ba su yadda ba cewa Allah yana magana. Wannan shine magana su cewa Alƙur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba. Wannan halaka ce faɗin haka nan, ko yadda da haka halaka ne. Allah ka ɗora mu bisa siraɗin mustaqim. To sabon karatunmu a yau shine wa tanziluhu. Kun gan shi? Wa tanziluhu, an ga daidai wurin? Ay alquran anzalahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi wasitati Jibrilu alaihi salam. Wa qala ta'ala nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. فهذا واضح وجلي، ومع هذا فيأتي من يقول القرآن مخلوق غير منزل، والله لم يتكلم به، والله لا يوصف بالكلام، تعالى الله عما يقولون، تعالى الله عما يقولون. Kowa ya ga karatun? To. Wa tanziluhu, saukar da shi. In an ce saukar da shi, shi mi kenan? Alƙur'ani.
Saukar da shi, shi Alƙur'ani, wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Banna ba ta taɓa samun shi ba can da, shi Alƙur'ani. Nan gaba ma har duniya ta ƙare, ɓanna ba za ta shiga cikin shi ba, shi Alƙur'ani, domin saukakke ne min hakimin, daga Allah mai hikima, hamidin, abin gode mawa. To shi Alƙur'ani, tanziluhu, saukar da shi, ai Alƙur'ani, shi Alƙur'ani ake magana. Anzalahu ya'ani Allahu, Allah ya saukar da Alƙur'ani ne ala nabiyihi, zuwa ga annabin shi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah. Ta wace hanya? Bi wasitati Jibrilu alaihi salam, ta hanyar saƙon ko ta hanyar aiken mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wakala ta'ala, dan ka gane haka sai Allah ya ce nazala bihin Ruhul Amin, Ruhul Amin ya sauko da shi. Shi mi? Alƙur'ani. Nazala bihi ar-Ruhul Amin. Man huwa ar-Ruhul Amin? Jibril shine Ruhul Amin, ruhi amintacce wanda bai saba aiken Allah. Dama su mala'iku Allah ya shaide su, ba sa yin komai sai abin da Allah ya ce su yi, kuma ba sa saba ma abin da Allah ya ce su yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ken. To wane ne ogan mala'iku tun farko har zuwa yanzu har zuwa ƙarshe? Shine mala'ika Jibrilu. To shine Ruhul Amin, shi ake kira da Ruhul Amin. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna saukowa. Da aka ce mala'iku sai aka ce hada ruhu, Ruhul Amin, hada Ruhul Amin shine mala'ika Jibrilu. Mala'iku suna saukowa a daren Lailatul Qadari, hada shi ogan mala'iku, mala'ika Jibrilu. Dami bi izni rabbihim min kulli amrin, da izinin ubangijinsu ga kowane al'amari. Da haka mala'iku ba sa saba ma Allah. To shi Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu ta hanyar mala'ika Jibrilu. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa nazala bihi Ruhul Amin, mala'ika Jibrilu ya sauko da shi Alƙur'ani daga sama. In an ce ya sauko da shi daga sama, wane ne ya bashi saƙon Alƙur'ani? Allah ya bashi saƙo ko? To daga ina? Daga sama. To kenan Allah yana ina kenan? An gane dai tauhidi kenan na gaskiya, duk ba kame-kame, ba kame-kame. Ko risala ka karanta, risala wannan ta Abu Muhammad Alƙirawani, tauhidin da ke ciki zai nuna maka cewa lallai Allah yana sama. Shi ma ya kawo ayoyi da hadisai cewa Allah yana sama bi zatihi, walakin fi kulli makanin bi ilmihi. Duk inda ka sani da inda baka sani ba, akwai ilimin Allah a wurin. Ya san abin da ake yi yanzu, ya san na gobe, ya san na jibi, ya san har na iyakar rayuwar wurin, ya san kuma wanda aka riga aka yi. Komai Allah ya sani. Ana samun gani. Ala kalbika ka can da muka ce nazala bihi, bihi hi ɗin nan na menene? Na Alqur'ani ne ko? Ala kalbika ka nawa ne ne? Eh, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da manzon Allah ake mukhadaba din. Allah ya sauko da Alqur'ani zuwa ga zuciyarka, kaiwa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litakuna, har yanzu da manzon Allah ke, dan ka zama minal munzirina, cikin masu isar da saƙo, masu gargaɗi, masu wa'azi. Me yasa ya aka ce litakuna minal munzirina bayan kau shine shugaban annabawa?
Ko cikamakin annabawa, bal shine shugaban annabawa. Amma aka ce dan ka zama daga cikin masu isar da saƙo, masu wa'azi, don a nuna maka cewa ba shi kaɗai, ba Alƙur'ani kaɗai aka fara saukarwa ba. Kuma littattafan da aka saukar kamin zuwa Alƙur'ani, akwai waɗanda aka ba su matsayin mi, matsayin wa'azi, don su ma su je su wa'aztar da waɗannan littattafai ɗin. Akwai Injila, akwai Attaura, akwai Zabura da sauran waɗanda ba mu sani ba. Wa minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqasushum alayk. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya ba manzon Allah labarinsu tun daga annaba har zuwa littattafan. Akwai wanda Allah bai ba manzon Allah labarinsu ba. Duka saukakki ne daga Allah. Allah ya saukar da su, kuma wa'azi ake yi da su. To kenan mai wa'azi da waɗannan littattafan kaga ya zo kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko? To don haka nan sai aka ce mashi dan ka zama daga cikin jerin gwanon masu yin wa'azi, masu yin gargaɗi, a bar kaza baya da kyau, a yi kaza shi yake da kyau, a ci kaza, a nisanci kaza, kar a yi kaza, duka ai shine wa'azin. Bilisanin, shi Alƙur'anin Allah ya saukar da shi bilisanin, da wani irin harshe, arabiyyin, na Larabci, mubinin, mai sauƙin bayani. Mubinin, mai sauƙin bayani, ya ma bayani yadda za ka gane. Ko ka ce bilisanin, ka yi wa'azin da harshe arabiyyin wanda yake na Larabci. Manzon Allah ya iya Hausa? Ya iya Yarbanci? Ya iya Kanuri? Bai iya ba. Ba ruwan shi da waɗannan. Amma Yahudanci fa, Yahudanci ya sa sakataren shi je ya koyi karatun Yahudanci, cikin wuni ɗaya ya iya karatun Yahudanci, ka ce karatun Turanci, cikin wuni ɗaya iya komai, rubutawa da karanta da komai ya iya da magana da shi cikin wuni ɗaya. Don me? Domin in an zo akwai wanda zai tashi ya wa mutane bayani, ga irin abun da aka kawo, ga irin abun da aka ce, ga abun da aka ce. Kaga ba laifi ba ne. Yawwa. To sai ka ce ya wa mutane wa'azi bi lisanin arabiyyin mubinin, da harshen Larabci mai bayani, bayanin da yake yafi kowane bayani inganci. Suratul Shu'ara. Yanzu dai ka gane cewa Alƙur'ani kenan saukakke ne. Tunda saukakke ne, to daga Allah yake, ba halittacce ba ne, saukakke ne. Fa hadha wadihun, ai wannan a fili yake, jaliyun, a bayyane, wadihun, fili yake, kuma jaliyun, a bayyane. Wa ma'a hadha, to duk da haka, duk da wannan bayanin hili yake a bayyane, fayati man yaqulu, za ka ga man yaqulu, wanda zai ce alqur'anu makhluqun ghairu munazzalin, Alqur'ani halitta ne ba saukakke ba ne. Fayati, zai zo ya riƙa yin wannan kalami. Dan shi Allah tabaraka wa ta'ala ya san mu, ya san su wane ne ya halitta tun da ya halicci Annabi Adam, ya san mu su wane ne za mu rayu bisa bayan ƙasa. Don haka nan Allah sai ya yi maganin mu, Allah sai ya yi maganin mu, ya yi wuta ya kuma yi aljanna, kuma ya makala sunan kowa a kowanne gida. Ya makala sunanka a gidan wuta, ya makala sunanka a gidan aljanna. Sai ka je kai ta birin kyaduwarka, kai ta yi. Allah ya yi maganin mu. Saboda haka in ka mutu bisa aikin 'yan wuta, sai a ɓalla wancan sunan na gidan aljanna, sai a tabbatar da wannan sunan na gidan wuta. Tun mala'ikun da za su zo wajen ɗaukar rayuwarka, shi mala'ika zai waiga maka, zai waiga maka. To ja can fa kaga wurin zamanka nan gidan aljanna, to amma yanzu tun da ka Ka fajirce, ka ƙaurace, ba ka son aljanna ɗin, to shi kenan yanzu an cire wannan sunan naka na gidan aljanna, yanzu an tabbatar da wancan na gidan wuta, yanzu kai ɗan wuta ne. Tun kahin mutum ya bar duniya zai fahimci haka. To ai manzon Allah cewa ya kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu, yani qala sahaba, wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yani an yadkhul aljanna. Gaba ɗayan ku kun shiga aljanna aka ce. Dakhala yadkhulu, udkhul, abubuwa guda uku. In an ce dakhala, me aka ce? Dakhala ya shiga ko? Yawwa. In an ce yadkhulu ha, yana shiga. In an ce udkhul, to wane fili aka sa ciki? Faqad dakhala aljanna. Can farko cewa yi kullukum tadkhuluna aljannata, fi'lu maza? Mudari. Kullukum tadkhulu, dukkanku kuna shiga aljanna, illa man aba. Da sahabbai suka yi tambaya suka ce wa zai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Sai ya ce masu man aba'ani, wanda ya yi mani biyayya. Sai yanke hukunci ce faqad dakhala aljanna, ya ma shiga aljanna. Wanda ya yi ma annabi biyayya ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mani ya ƙi man biyayya, faqad aba, shi ya ƙi shiga aljanna da kanshi. Kaga aljanna an ba mu ita kyauta, kyauta. To kun ji mai ba da aljanna kyauta jama'a, kun ji mai bayar da aljanna kyauta, ba wani ƙadagin ƙato ba wanda yake ya sha rawani, ya ci goro, ya da sasa rigar shi duran goro ya zuba, sai ƙaton tarbi har ƙasa, ka zo wai ka zauna ka ce wai zai baka aljanna. Kai tashi kai aiki, je kai aiki na ƙwarai in kana son Allah ya baka aljanna. Masu ba da aljanna sun wuce, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko shi ba ya nuna aikin ka ba, aikin kana daga cikin biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin aikin da za ka yi Allah ya shigar da kai aljanna, ka zama ɗan aljanna. To bari mu ɗan gusa gaba. Fa hadha wadihun jaliyun, wa ma'a hadha fayati man yaqulu alquran makhluqun ghairu munazzalin. Cewa duk daga gaskiya fili ƙarara, abin ba nesa yake ba. Duk wanda kaga ya ɓace ya halaka, to ya halaka ne dan kanshi, saboda son zuciyar shi. Da haka aka ce a yanzu babu wani abin bauta wanda aka fi bauta ma kamar son zuciya. Ga gaskiya mutum na gani ƙarara, amma sai ya kauce don ya samu abin duniya, ko dai girma, ko ya samu kuɗi, ko ya samu ɗaukaka. Ga yanan dai. Wallahu Allah maɗaukin sarki lam yatakallam bihi, suka ce Allah bai magana ba da alƙur'ani ko alama magana ba magana Allah ba ce shi alƙur'ani. Sannan wallahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki, la yusafu bil kalam, ba a ma sifanta shi da magana. Abin suke cewa Allah ba a sifanta shi da magana, sai da mito, sai da kurunta ko shiru shiru, baya cewa komai. Wannan hauka ne ma. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya girme ma, Allah ya fi ƙarfin abin da suke haɗa shi da shi, ya tsere ma abin da suke kwatanta shi da shi, tserewa mai nisa. Jama'a mun fahimci gaban nan ko? Yanzu me muka fahimta? Allah maɗaukin sarki yana mi? Yana magana. Kuma alƙur'ani menene shi? Magana Allah ce, kuma saukakke ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Qauluhu wa nuruhu, hasken shi, shiwa alqur'anu, wa nurul qur'an, hasken alqur'ani, yusafu Bi annahu nurun. An gan shi da kyau, wanda yake da rubutun ya ga yadda aka faɗi rubutun. Wa nuruhu alqur'anu yusafu, yusafu. Masu littattafai ga hannunsu kamar ba su gane abin da nake magana kan shi ba. An gyara ko? To, yusafu, ana sifanta shi ko ana sifanta bi annahu, shi alqur'ani, nurun, haske ne. Tabbas alqur'ani haske ne. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa: walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Walakin, sai dai, ja'alnahu, mun saka shi, shi alqur'ani, ya zama nuran, haske, nahdi bihi, muna shiryar da ku da shi, muna shiryarwa da shi alqur'ani din. Wane ne Allah yake shirya? Man nasha, wanda na ga dama in shiryas. Kenan kuma yana halakar da wanda ya ga dama ya halakas, min ibadina, daga cikin bayinmu. Man yudlilillahu fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya halakas, ba wanda zai iya shirya shi. Dama shine mai shiryarwa. To Allah yana shiryar da bayin shi waɗanda ya ga dama ya shiryas. Suratul Shura. Wa yusamma ruhan. Hakanan yanzu in ka fahimci me ake kira alqur'ani da shi, nur. Ana suna alqur'ani ne an-nuru, suna alqur'ani ne. Ba wai ya takaita kawai alqur'ani sunan shi alqur'ani kawai ba, a'a, nuru yana da sunaye daban-daban. Sunan shi nuru domin Allah yana haskaka zukatan bayan shi da alqur'ani. Wa yusamma ruhan, banda an ambace shi ruhu, nurun, kuma ana ambaton shi da suna ruhu, ruh, shi alqur'ani ruh. Auhayna ilayka ruhan min amrina, mun aiko maka da ruh, ruh ma'ana alqur'ani, min indina, daga wajenmu, min amrina, min amrina, daga umurninmu, daga umurninmu, al'amarinmu. Shi ma suratu Shura. Ruhun, shi alƙur'ani ruhi ne, domin da shi ne ake rayuwa. Babu mutumin da za ka same shi ba ruwan shi da alƙur'ani face matacce ne wannan mutumin, ko da yana tahiya kuma komin duke shi. Duk mutumin da ka same shi ba ruwan shi da alƙur'ani, ba ma wai karatun shi ba, a'a, shi dama can bai san shi ba, bai iya karatun shi ba ko ta halin ƙaƙa, kuma ba ruwan shi da al'amarin alƙur'ani, to wannan mutumin matacce ne, komin duke shi, komin mulkin shi, ko ɗan gidan wane ne shi, wallahi matacce ne kawai, yana tahiya ne bisa bayan ƙasa. To, li'annal qur'an, li'annal quluba, domin su zukatan bayin Allah da kake gani, ta haya bihi, tana suna rayuwa ne da alqur'ani. Idan aka samu mutum zuciyar shi babu alqur'ani, to wannan rusasshe ne, babu shi kawai. Dukkan irin hidimar da yake yi, babu shi kawai. Na daga cikin a same ka zuciyarka akwai alƙur'ani, ko da baka iya karatun shi ba, kana wa alƙur'ani hidima. An gane ai? Ko da baka iya karatun shi ba, to kana wa alƙur'ani hidima, to alƙur'ani na tare da kai. Domin misali, ka gina makaranta ta alƙur'ani, ka ɗauko malamai ka saka masu koyar da alƙur'ani, suna karantar da alƙur'ani, kai ko baka iya karatun shi ba, bal kai neman kuɗi kawai ka sa gabanka. Amma duk sanda ka samu kuɗi, za ka zo ka miƙa musu albashinsu, ka yi musu hidima, ka ɗauki nauyinsu yadda ya kamata. Duk harafin da suka karanta, yadda za a ba su lada haka za a baka. Duk harafi guda da suka karanta, yadda Ko mutum dubu nawa ne a makarantar kuwa, kowanne in yi karatu, yadda za a bashi lada haka za a baka. Ai ka ga wa Alƙur'ani hidima kenan ko? Yanzu ma da na ji labarin wani waƙafi da ake yi a Saudiya, saboda abubuwa da sun ƙure, sai a same ka a ce maka ka yi man alƙawari, duk sallah, kowace sallah, ba a cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar, har a gama iqama, face kana cikin masallacin Ka'aba. Ka yi alƙawari, ni kuma zan ɗauki nauyinka gaba ɗaya, duk hidimarka na ɗauke ma. Wallahi irin wannan ake yi, komai an ɗauke ma, hidimar ɗan adam, duk komai an ɗauke maka. Kawai so ake yi kullum ka zo ka yi sallah tare, ba wai akan lokaci ba, a tare da liman a wurin ana iƙama, kana wurin. Na ce kai, dama dai ni aka ce ma haka. Kai, a samu wani ma wannan waƙafin kuma wai ko iyalinka ko nawa ne duka, ai kai ke hidimar su ko? To duk an ɗauke, an ɗauke. Malam, inda ake addini ana can ana yi, nan kawai ana shaki shafa ne malam, ana shaki shafa ne kurum. Inda ake addini ana can ana addini, mu nan dai ka mu kawai mu yi Najeriyancinmu. Eh, ban mu mai Najeriyancinmu kawai. Eh, ana yi, ana addinin, ana addinin. Ma'ana inda masu kuɗi suke amfani da kuɗinsu suke neman aljanna don a raya addinin Musulunci. To Najeriya fa? To yawwa, ai addinin Najeriya masu yin shi talakawa ne, ko naira ba su da shi. Masu yin addinin Najeriya ko naira ba su da shi, talakawa ne. Duk in an cika masallaci yanzu nan, cikin masallaci na gaba ɗaya, yana da wahala ka samu wanda account ɗin shi za a samu miliyan 5. Eh, miliyan 5. Ha, duk talakawa ne. Malam, in aka tara mutane aka ce jumhuru, da suwa ake aiki? Ai kaga galiban da masu yawa ake aiki ko? Ba 'yan kaɗan ba, ba 'yan kaɗan ba. Don haka nace duk masallacin nan yana da wahala a samu wanda akawun shi akwai 5,000, miliyan 5, miliyan 5 da wahala. To masu addinin Najeriya talakawa ne. In ka je wajen malami ka tanda an kewaye malami ana sauraron karatu ko ana yin karatu, kowa da littafin shi, wallahi duk talakawa ne. Ka je inda ake addini, ka je kan karahon malami, kowace fila, kowace fila ka tarar da wani irin gwarzon malami ne cikakke. Ka ga mutanen da ke kewaye da shi, kowanne jan wuya ne wajen naira. I wallahi malam, kai, Allah ka azurta mu arziki mai yawa mai albarka. I ni arzikin Dangote ya man kaɗan, a ya man kaɗan, ya man kaɗan.
Allahu akbar.
Ai Allah ka bani fiye da Dangote mai albarka.
Amin. Amin.
Wanda za a zo duk yanzu ba ga kuma zazzazai. Dan Allah yanzu da a tashi karatun nan, akwai wata jikka da na aje nan wurin cike da naira, tana cike da yar dubu dubu. Ɗauri ya ake ce rafa ake ce mata ko? Yawwa. Dan Allah a ce a'a, ba sai an bi layi ba, kowa yana zaune inda yake, kowa yana zaune inda yake. An kulle cikin ambulan, kowanne 5,000 5,000, a ba kowa 5,000 5,000 kowa. Dan Allah jama'a, mutum ba zai farin ciki ba in ya koma gida?
Zai fi fahimtar karatu.
Lokacin yarima, lokacin yarima.